A wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke so ƙwaƙwalwar yaran su ta buɗe. Idan kuna da yaro kuna so ya taso da fikira, ya taso da basira, ƙwaƙwalwar shi ya zamana ta buɗe sosai, yana iya saurin fahimtar abu, yana iya saurin kiyaye abu, ya saurin haddace abu. To ga wani haɗi da za ku yi masa wanda in Allah ya so ya yarda in dai an daure an yi masa wannan haɗin, to ƙwaƙwalwar shi za ta buɗe sosai, ƙwaƙwalwar shi za ta buɗe sosai ta yadda zai zamana yana da saurin fahimtar abu, yana da saurin kiyaye abu, yana da saurin haddace abu. Yawwa, abin da ake shi ne ana rubuta sabbi. Idan aka rubuta sa 40, aka rubuta ƙarfa 40, sai a wanke. In aka wanke wannan ruwan, sai a samu zuma mai kyau wadda aka tabbatar ba ta da mis, zumar da aka tabbatar ba ta da haɗi, ita za a samu sai a zuba a cikin wannan ruwan rubutun da aka rubuta wannan sabbi ɗin, sai a riƙa tashin yaro kullum daga lokacin da aka yi kiran sallah na farko, kiran sallah ta asuba kenan, kiran sallar farko, sai a tashi yaro sai a
Matsalolin maza. Ga namijin da yake fama da matsalar sanyi, sanyi ya masa ya rasa yadda zai, musamman ya rage mar kuzari ko ya rage mar ƙarfin gaba ko ya rage mar sha'awa ko yana sa shi kawowa da wuri ko yana sa shi fitar farin ruwa daga gaba, yana iya amfani da wannan yaji. Yaji ne da aka yi shi wanda ake ce masa yaji da kan maza daga cibiyar Kazimiya Herbal Medicine. Matsalolin ma'aurata da dama za ku ga suna faruwa ne sakamakon rashin kawowa, saurin kawowa da wuri da maza suke yi, ko kuma rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Mata da yawa suna complain akan maza masu irin wannan matsala din. Wani namijin zai ma magana sai ya ce shi wannan ne matsalan shi, kuma ya gwada magunguna kala daban-daban daban kuma ba a dace ba. Saboda haka za ku iya amfani da wannan yajin ga wanda suke fama da irin waɗannan matsalolin na rashin kuzari ko rashin ƙarfin gaba ko kuma saurin kawowa. Yaji ne da ake ci a abinci ko a miya ko a nama, kai har matsalar rashin haihuwa, in dai namiji yana amfani da wannan yajin, to in Allah da yana ganin zai samu waraka, zai samu ƙwayoyin halittan shi za su dawo, tunda dama matsalar rashin haihuwa yana faruwa ne sakamakon rashin wadatattun ƙwayoyin halitta na namiji wanda zai iya samar da jariri. To idan mutum yana amfani da wannan yajin, da rashin kuzari, sanyi, basir, rashin ƙarfin gaba, saurin kawowa, duka ana samun waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ga wanda suke buƙatar wannan magani suna iya tuntuɓar wannan lambar da take kai ko kuma su yi magana a WhatsApp direct domin su mallaki nasu.
A bashi wannan ruwan ya sha, wani daga cikin ruwan kenan. Misali za a iya ruwan sai a raba shi kamar wanda zai yi kwana 40 yana amfani da shi kenan. Kullum sai a riƙa bashi wannan ruwan yana sha. Kullum sai a bashi wannan ruwan yana sha. Daga lokacin da aka kira sallar farko, to za a tashi yaro sai a bashi wannan ruwan ya sha. Kullum haka za a ke wa yaro ko yarinya, kullum haka za a ke wa yaro. To in Allah ya so ya yarda, wannan zai taimaka wajen ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, yanayin fahimtar shi da abubuwa na rayuwa, yanayin fahimtar shi ta ɓangaren karatu, yanayin fikirar shi, yanayin basirar shi, yanayin yadda yake haddace abubuwa, duka za a samu buɗewar ƙwaƙwalwa sosai. In ma karatu ne, za ku ga ya fita daban, yana da saurin ganewa, yana da saurin haddacewa, yana da saurin fahimtar karatu. Kun ga wannan haɗi ne mai ƙarfi wanda ya kamata a ce ana yi domin buɗe ƙwaƙwalwar yara, musamman yaran da ake da burin su karatu su zama wasu. Wannan hanya ce mai sauƙi da ana iya musu amfani da ita kuma tana taimakawa sosai. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube ka ci karo da wannan bidiyon namu, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.